Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5. Mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ke ɗaukar nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku yi tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Ciwon Rai, wallafar Abdullahi Hassan Yarima. Da shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda muka ce, Falmata ta ɗauki alban ɗin kamar wannan ne karo na farko da ta san da zamansa kusa da ita. A hankali ta soma buɗewa hoton Nuraini a shafi na farko, a shafi na biyu kuma hoton ta yi tsammanin hoton Rahima za ta gani, kawai ga mamakinta sai ta ga hotonta ita Falmata. Hoton Nuruddin a shafi na uku, sai kuma hoton Rahima a shafi na gaba. Matsayi na musamman da kuke da shi a wajena shi ne yasa na saka hotunan ku a farko-farko. Falmata ta cire kai ga barin ci gaba da kallon waɗannan hotuna ya zuwa ga fuskar Rahima a ƙoƙarinta na gano wani abu na daban. Sannan a lokaci guda kuma ta nanata maganar a wani ɓangare na zuciyarta. Matsayi na musamman da kuke da shi a wajena. To wani irin matsayi ne wannan? Kuma menene dalilin samuwar matsayin? Amma a zahiri sai ta ce, na ga alama. Abu na biyu kuma da yasa nake son zuwa na same ki har gida shine game da Nuraini ne. Ina jin ki, Rahima. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Dan Allah, menene yake damun Nuraini ne? Kafin tambayar ta gama narkewa a cikin zuciyar Falmata, tuni Rahima ta ci gaba da cewa Nuraini mutum ne mai mutunci, ya iya zama da jama'a, sakin fuska da dukkanin wasu ɗabi'u da za a iya samu a wajen mutum nagari. Amma fiye da wata ɗaya da ya gabata, Nuraini ya zama kamar ba shi ba. Koyaushe baya son zama a ofis, idan ya zauna ɗin ma ba wani aikin kirki yake yi ba. Sai dai kawai ki ga yayi tagumi, wani sa'in ko magana ne masa sai na ga kamar ya firgita, kamar yana jin tsoron wani abu. Na sha tambayarsa abin da ke damunsa, amma sai ya ce da ni ba komai. Falmata na da tabbacin cewa ba ƙarya Rahima take faɗa mata ba. Karo na farko da Falmata ta ji ta yarda 100% da Rahima. Nan take ta ji jikinta ya yi sanyi, musamman da ta yi la'akari da zargin da ta yi mata tun da farko. Kwata-kwata ya daina yin fara'a, ya daina shiga cikin jama'a. Sau da yawa idan ya shiga ofis kawai sai ya kulle ƙofa. Da farko na yi tsammanin ko wasu ayyuka na musamman yake, to amma idan na leƙa shi sai na hange shi zaune ya yi tagumi. Wannan abin akwai rikitaccen al'amari wanda yake damun Nuraini. Ina kyautata zaton wannan ne dalilin da ya sa kika kawo min ziyara ko? Gaskiya haka ne. Faɗa min Falmata, menene yake damun Nuraini? Kamar yadda yake sanar da ke haka ni ma ya ƙi ce min komai. Ba tare da ɓata lokaci ba Falmata ta zauna ta zazzage mata labarin zaman da suke da mijinta a halin yanzu, yayin da a gefe guda kuma Rahima ta yi matuƙar tausaya wa Falmata. Ko da a ce bata faɗa mata da bakinta ba, to Falmata ta ga alamar hakan akan fuskarta. Shiru suka yi tsawon wasu tsirarin lokaci, kowanne na juya abin a cikin ransa. A halin yanzu akwai wani yanayi ne kama da na zaman makoki a cikin falon, sai dai bata bayar da labarin marin da ya mata jiya ba, yayin da yake cikin maye. To shin idan ya bar ofis bai taɓa faɗa miki wajen da yake zuwa ba? Falmata ta tambayi Rahima ba tare da ta bari sun haɗa ido ba. Babu irin ƙoƙarin da ban yi don ganin ya faɗa min wajen da yake zuwa ba. Hatta manaja sai da ya fara ƙorafi akan rashin zaman Nuraini a ofis. Kusan kowa abin yana bashi mamaki saboda irin yadda aka san Nuraini da ƙoƙari. Amma sai gashi an wayi gari a kullum ƙoƙarin nasa sai raguwa yake yi. A cikin satin nan fa har wasu gidaje ya kai ni na fara rabon kati. A tsammanin na da zarar na gama rabon katin za mu tafi wajen da yake zuwa. Saɓanin tunanina sai na ga mun koma ofis. Sai bayan da ya mayar da ni ne sai ya sake fita. Zuwa ina? To shi kaɗai dai zai iya amsa wannan tambayar.
Domin yau da na ce ya zo ya raka ni, ce min yayi kansa na ciwo, makullin motar ya bani na yi yawon da kaina. Kwarai, don na hange ki, in ji Falmata a cikin zuciyarta. Amma da na koma ofis ban same shi ba, faɗa min aka yi cewar ya fita akan ɗan acaɓa. Ko giya zai je ya sha, ko yau ma zai sake marina a karo na biyu. Ni da na yi tsammanin ko ta ma yake so, cewar Falmata, amma dan yana son wata kawai sai ya zama haka? Kika sani ko wacce yake so ɗin ce ta mayar da shi haka? Abin da ai bai bayar da ma'ana ba. Babu wacce za ta so dan tana son mutum ta gan shi a cikin irin wannan yanayin. Balle na san Nuraini ba mutum ne mai sha'awar ƙara aure a yanzu ba. Da idan muka kammala aiki kusan kullum sai ya bani labarin wata kyautatawa da kika yi masa, yana son ki, yana ƙaunar ki fiye da yadda zan iya kwatantawa. Irin san da Nuraini yake miki ba zai taɓa yarda son wata ya tasiri a cikin zuciyarsa ba. Kin ga hoton nan naki ma shi ya kawo min, kuma yana kyautata zaton ko sani ma biki ba. Kwarai, ƙwarai kuwa. Kuma ko da akan teburinsa a ofis, hotunan ki da hoton Naufaliya ne a gabansa. A da ko har yanzu. Sai da Rahima ta ɗanyi shiru kafin ta magana ta ce, a ta yau da safe na same shi yana kallon hotonki, idanunsa cike da ƙwalla. A can ɗaya ɓangaren kuma ganin irin bunƙasar da Kulu ta yi cikin ƙanƙanin lokaci, ya so gayyatar hankalin wasu zawarawa da ma magidanta suka fara nuna son aurenta. Kasancewar tuntuni ta je an raba auren da ke tsakaninta da Sani, mutumin da ya gudu ya bar su a can kotu, duk ta yi watsi da mutanen da suke neman ta, domin burinta bai wuce ganin rayuwar Falmata ta inganta ba. Tana son ‘yarta ta sami ilimin boko mai zurfi da na addini. Daga can cikin zuciyarta tana fatan Allah ya kawo wata hanyar da Falmata za ta koma birni da zama, saboda tana tsoron kada nan gaba yarinya ta shiga cikin damuwa sanadin rashin kyakkyawan asali. A nan kuma kamar yadda Rahima ta yi wa Fatima bayani, hakan ne ya faru, domin a safiyar wata Asabar aka ɗaura auren Rahima da Nuruddin, sai da Falmata ta halarci bikin. Falmata ta yi ta'ajibin ganin irin ƙaunar da Rahama ke yi mata, irin yadda ta dinga gabatar da ita a cikin 'yan uwanta. Bayan ɗaura aure da kwanaki 7, ango da amarya suka koma garin Kaduna da zama, sai dai kafin su tafi sai da suka yi musayar lambar waya a tsakaninsu, tare da alkawarin cewa za su ke tuntuɓar juna. A wani reshen kamfani da aka buɗe a can garin Kaduna, a can za su koma da aiki kamar yadda ta faɗa wa Falmata. Har bayan tarewar ango da amarya zuwa sabon gidansu da ke garin Kaduna, Nuraini bai sauya halinsa ba. Haka ne ma ya ƙara tabbatarwa da Falmata cewa samsam babu hannun Rahima game da rikicewar al'amari da ke addabar Nuraini, al'amarin da har yau ta kasa gano bakin zarensa. Babi na shida. Kamar yadda ta zama shugabar aji lokacin da tana firamare, haka ma a sakandare tun tana aji ɗaya aka wakilta ta sakamakon hazaƙarta. A lokuta da dama idan malami ya gama koya musu darasi, Falmata kan fita gaban allo ta ƙara yi wa ɗaliban ajin su bayani. Wannan ne abu na farko da ya saurin jefa ƙaunarta a zukatan da yawa daga cikin malaman wannan makaranta, musamman matashin malamin koyar da lissafi wato Nuraini. Dogo ne siriri wankan tarwaɗa, yana da yawan fara'a a duk cikin malaman makarantar, shi kaɗai ne saurayi. Tun sa'ilin da Malam Nuraini ya ƙyalla ido, ya yi arba da kyakkyawar yarinya mai ƙoƙari wato Falmata, ya ji ta shiga ta kwanta a cikin ransa. Cikin ƙanƙanin lokaci komai nata da ta yi yake burge shi. Hoton fuskarta ya zama hoton da yake yawaita gilmawa a cikin majigin ƙwaƙwalwarsa. Muryarta ta zama tamkar busa sarewa mafi daɗin sauraro a kunnuwansa. Tunaninta ya zama abu mai yawan bujiro masa a kowane lokaci. Ƙwazanta ya zama wani sinadari da ke ƙara wa zuciyarsa nishaɗi, musamman idan ya kalle ta. Ajin da Falmata take shine ajin da ya fi ƙaunar shiga, ko da a ce ba lokacin koyarwarsa ba ne. Da zarar ya ga babu malami a ajin su, sai kawai ya shiga cikin wannan aji. Ko da a ce babu wanda ya gane abin da ya koyar, idan har Falmata ta fahimta, to shi fa burinsa ya cika, domin ya san da sannan za ta koyar da sauran ɗaliban. Mai yiwuwa wannan ne dalilin da ya sa ya fi mayar da hankali ga ɓangaren da Falmata take a zaune. Wani sa'in idan ya rubuta a kan allo, yakan matsa gefe ɗaya don ya ba wa ɗalibai damar juyar abin da ya rubuta. Yakan yi satar kallon Falmata daga lokaci zuwa lokaci, ko ya je ya tsaya yake kallon lokacin da Falmata take rubuta nata. Ta iya riƙe biro kuma ta iya rubutu, abin da ya sha rayawa a cikin ransa kenan. Idan akwai wani abu da kullum ke raguwa a rayuwar Falmata, bai wuce farin ciki da walwala ba. Duk wani ƙoƙarinta ya ci tura. To me zai hana ba zan ɗauki mataki na gaba ba? Wata rana ta saƙa a cikin zuciyarta bayan ta tashi daga wajen aiki. Falmata, baki da lafiya ne? Ya naga kina ramewa? Falmata, menene yake damun ki ne?
Kwana biyu ba kya son yin magana. Tunanin me kike yi ne? Ire-iren maganganun da take fuskanta a kowace rana kenan daga wajen ƙawaye da abokan aikinta. Abin da ke matuƙar addabarta bai wuce tunanin mijinta a koda yaushe ba. Babban abin da ya ƙara tayarwa da Falmata hankali shine ganin yadda a hankali abokan Nuraini suka soma janye jiki daga gare shi. Babban amininsa baya ƙasar balle ta tuntuɓe shi. Amma ko da wata rana ta haɗu da ɗaya daga cikin manyan abokan Nuraini mai suna Bello, bayan da suka gaisa ne ya faɗa mata maganar da ta ƙara rikita ta. Me ya faru ne idan muka buga wa Nuraini waya baya ɗagawa, kuma kullum idan an zo ba a samun sa a gida? Lissafi ne ya soma ƙwace malamin lissafi a lokacin da tunanin ɗalibarsa ya soma azabtar da ruhinsa. Da farko Nuraini ya yi tsammanin cewa alaƙar da ke tsakanin Falmata da shi alaƙa ce irin wacce ke tsakanin malami da ɗalibi ne hazaƙa. To amma yayin da tunaninta ya soma ƙoƙarin hana shi bacci, sai ya fahimci ko shakka babu matsayinta a wajensa ya zarce na matashiyar ɗaliba a wajen sabon malami. Mafarkinta da yake yawan yi hujja ce mai ƙarfi da ke nuna irin santa yadda ya yawa a cikin zuciyarsa, ko kuma irin yadda sanya masa ɗaurin gwarmai. A cikin wani talatainin dare Nuraini ya farka daga bacci, zama ya yi a gefen gado gami da tallafe haɓarsa da hannuwa biyu. Tunanin Falmata ne ya fara dirar mikiya a ƙwaƙwalwarsa, ya yi ƙoƙarin ganin ya kawar da tunaninta, sai dai kamar sauran lokuta wannan karan ma bai ci nasarar yin hakan ba. A maimakon hakan ma sai ga kamar ƙarawa barna dawaki yake yi, domin duk wajen da ya kalla a cikin wannan ɗaki hoton fuskar ta yake gani tana yi masa murmushi yayin ba shi amsa lokacin da ya mata wata tambaya aji. Shin wani irin yanayi ne haka mai rikitarwa? Dama haka so yake? Idan har haka so yake, to lallai ba ƙaramin abin tsoro ba ne ba. Nuraini bai taɓa tsintar kansa a cikin irin wannan yanayi ba, bai taɓa haɗuwa da yarinyar da ya ji yana matuƙar ƙaunarta kamar Falmata ba. Shin duk 'yan matan da yake rayuwa a birni da su, me yasa bai taɓa jin wata ta shiga ransa ba, sai wannan yarinyar da ke rayuwa a ƙauye? Murmushi ya yi kafin ya bawa kansa amsa, saboda ita ya ce ta bare bare, saboda ita wannan kyakkyawa ce, saboda ita ta iya lissafi, ta kuma iya rikita lissafi. Me zai hana ni bayyana mata sirrin da ke cikin zuciyata? Nure ne ya tambayi kansa kafin ya koma bacci, sai da yanke wannan shawarar. Da zafi zafi akan bugi ƙarfe gobe zai sanar da ita insha Allah, ko da kuwa hakan na nufin za ta kwaɗa masa mari a gaban ɗalibai. A baccin da ya yi ne ya mafarki an ɗaura musu aure tare da ita a cikin wani aji na sakandare. Sadakin auren shine koya mata lissafi. Falmata ta jima da ankara a bisa yawan ƙura mata ido da malamin lissafi Malam Nure ne yake yawan yi mata. Ta sha kama shi yana satar kallanta. Tintini ta fuskanci sha'awarsa na yawaita tambayar ta bisa abin da yake koyarwa. Yana yawan bata kyautar biro, wani sa'ilin ma har da littafin rubutu, baya ga littafin lissafi da ya taɓa bata kyauta. Gaskiya kina da ƙoƙari sosai. Kin fi kowa iya lissafi a ajin nan. Ƙwaƙwalwarki ta bambanta da sauran ɗaliban nan, gaskiya. Tana yawan tunawa da maganganun da ya saba gaya mata. Ta fi jin daɗin koyarwarsa fiye da ta sauran malamai. Ranar da Nuraini ya yanke shawarar sanar da Falmata sirrin da ke cikin zuciyarsa, ranar wata Juma'a ce, kasancewar a ranar da wuri ake tashi daga wannan makaranta, sannan kuma shine malami na ƙarshe da yake shiga ajin su Falmata. Yana cikin ajin aka kaɗa ƙararrawa, lokacin tashi yayi. Monita, idan kun gama aiki ki haɗo min littattafai ki kawo min ofis. To sa, ficewa ya daga cikin ajin ya nufi ofishin malamai, yana tafe yana nanata maganar a cikin zuciyarsa. Tosa, tosa, tosa. Tabbas, muryar ta akwai daɗin sauraro. Ba ƙaramin farin ciki ya ba a lokacin da ya isa staff room na malamai, bai tarar da malami ko da guda ɗaya ba. Rana irin ta yau wasu malaman kwata-kwata ba ma sa zuwa makarantar. Ɗaya daga cikin kujerun da ke cikin ofis ya zaɓa ya zauna, yana tunanin abin da zai faru daga nan zuwa wasu 'yan mintuna kaɗan. A ranar dogayen fararen kaya ne sanye a jikinsa, farar hula ce a kansa, sannan farin takalmi sau ciki a ƙafafuwansa. Ya so a ce akwai madubi don ya kalli fuskarsa, to amma yana tabbacin cewa ya yi kyau sosai. Wani turare na musamman ya ɗauko ya fesa, littafi ya ɗauko, ya soma dubawa, sai dai duk shafin da ya buɗe fuskar ta ce take yi masa gizo. Bayan kamar mintuna 5 da zamansa, Falmata ta yi sallama ta shigo, amsa sallamar ya yi gami da bata izinin shigowa. Kuma da tarin littattafai ta shiga cikin wannan aji. Sa ga littattafan ajiye akan wancan tebur ɗin. Bayan ta ajiye har ta juya za ta fita. Falmata, na'am.
Zo nan. To, tana zuwa gabansa ta durƙusa, ya ce, "Tashi ki zauna akan kujera." Kujerar da ke kusa da shi ya nuna mata, sai ta ɗan yi jim kafin ta bi umarninsa. A ƙa'ida malami akan kujera, ɗalibi a durƙushe yake a ƙasa. Sai dai kasancewar wata sabuwar alaƙa na shirin ƙulluwa tsakaninsu ya sa wannan dokar ta salwanta wannan lokaci. Malamin ya dubi ɗalibar, ɗalibar ta dubi malamin. Akwai yanayi a tsakaninsu mai nuni da matuƙar ƙauna a wannan lokaci. Kalmomin da aka kasa furta wa juna, tunanin da aka kasa dainawa, kallon da aka kasa basarwa. Ga mamakin Nuraini sai ji ƙirjinsa na bugawa da sauri. Shin rashin sabo ne ko kuma kurjini take masa? Falmata ce ta fara kawar da kanta gefe. Falmata, na'am. Shiru ne ya sake biyo baya kamar ruwa ya cinye su. Shin me zan ce? Ya tambayi kansa. Sanki ya addabi zuciyata, ko kuma ƙaunarki na barazanar hakatar da ni? Amma an yi dolan saurayin birni da ya kasa tsara budurwar ƙauye magana wallahi. Kawai ka faɗa mata kana santa. Wata zuciya ce take gaya masa. Ko wani laifin ne masa ne? Idan laifi ne masa, ai ba zai ce na zauna akan kujera ba. Ita ma tana yin nata saƙe-saƙen a cikin zuciyarta. Kai, turaren nan fa akwai ƙamshi. Kin ko gane aikin da muka yau? Eh, na gane sa. Akan wannan tambayar zai ce na zauna akan kujera? Akwai wani aiki na musamman da nake son koya miki kafin ranar Litinin. Don haka ina son yau na zo gidanku. Ka san gidanmu ne? So nake da ki kwatanta mun. Ta kwatanta masa gidansu, ya ɗauki alkawarin cewar zai zo da yamma. Sallama suka yi, tana fita daga cikin ofis Nura ne ya miƙe tsaye, ya so tiƙar rawa don murna, domin a ganinsa tarkonsa ya kama kurciya. Ji yayi kamar ana kallonsa, waiwayawa ya kalli wajen ƙofa inda ya ganta tsaye tana kallonsa. Dawowa ta yi sakamakon bironta da ta manta akan kujera, akwai alamun jin kunya akan fuskarsa. Hakan ne ya tabbatar masa da cewa ta gan shi yana tiƙar rawa san ransa. Sai dai ya gode wa Allah da ba irin rawar awilo ta kama shi yana yi ba. Dariyar yaƙi yayi, jifan ta da wani tattausan murmushi. Tun a yammacin wannan rana, Nuraini ya fara zuwa gidan su Falmata, ba lissafi kaɗai ya soma koya mata ba, har da sauran fannonin da suka haɗar da integrated science da sauransu. Idan sun kammala, sukan zauna su yi hirar duniya, tabarmar da take shimfiɗa musu su zauna a soro. Ya sha gaishe da mahaifiyarta, wani sa'in idan aka aiki Falmata, yakan raka ta su tafi tare. Cikin ƙanƙanin lokaci Nuraini ya zama kamar ɗan gida, suka shaƙu sosai, suka saba da juna. Idan suna tare ba sa son masu rabu, idan ba sa tare suna yawaita tunanin juna. Irin shaƙuwar da suka yi ne ya sa aka wayi gari ya bata tarihin rayuwarsa tsaf. Tun Nuraini na da shekaru 7 a duniya mahaifinsa ya rasu, wani ɗan uwan mahaifinsa ne ya ɗauki nauyin karatunsa tun daga firamare har zuwa kammala jami'a. Ƙanwarsa ɗaya tak mai suna Surayya, tun bayan rasuwar mahaifinsu, mahaifiyarsu bata ƙara yin wani auren ba. Ita ma Falmata bata yi ƙauren baki ba wajen sanar da Nuraini labarai game da ita, waɗanda a da bai sani ba. Har irin musgunawar da mahaifiyarta ta sha fuskanta a gurin babanta, da kuma irin yadda aka wayi gari mahaifin nata ma ya sirare ya bar su, ya yi layar zana. Babban abin da ke burge Nuraini game da Falmata bai wuce ganin irin yadda take matuƙar ƙaunar mahaifiyarta ba. Kusan duk lokacin da suke zaune kafin su rabu sai ta yi masa maganar mahaifiyarta, irin ɗawainiyar da take yi mata, irin yadda kullum ba ta da wani buri face son ganin rayuwar Falmata ta inganta. Duk irin shaƙuwar da suka yi, Nuraini ya kasa furta wa Falmata muhimmin saƙon da ke ɓoye a cikin zuciyarsa. Wata rana da yamma bayan Falmata ta kammala gabatar da shirin Dandalin Masoya, aka bugo mata waya. Aminiyarta ce Surayya, wato ƙanwan Nuraini. Sun kwana 2 ba su haɗu ba. Al'adar Nuraini kusan duk ƙarshen sati yakan ware musu lokacin sadar da zumunci, yakan ɗauki iyalansa a mota su tafi. Daga cikin waɗannan wurare da suka fi zuwa baya ga gidan mahaifiyarsa, sai gidan Surayya. Yau rabansu da irin wannan an doshi tsawon wata 2. Surayya, akwai labari, amma sai mun haɗu. To yaushe za mu haɗu? Idan an tashi daga wajen aiki zan biyo. Ganin yadda kullum santa ke ci gaba da azabtar da ruhinsa, ya sa Nuraini yanke shawarar bayyana wa Falmata halin da yake ciki. A wani yammaci ne bayan da ya ja ta suka nufi bayan gari, a cewarsa yana ganin yadda yara ke wanka a kogi. Farar riga shat gami da baƙin wando jeans, yayin da ya ɓoye kafafunsa cikin fararen takalma sau ciki. Ita kuwa Falmata riga da zani na atamfa ruwan goro ta sa, tare da wani mayafi da ya dace da wannan atamfa. Takalman da ke kafafunta sun yi matuƙar ƙara mata tsayi. Da kaɗan Nuraini ya ɗan ɗara ta, jerawa suka yi suna tafiya a hankali suna hira.
Sa, na tambaye ka mana. Na sha faɗa miki ki daina kirana da wani sa, kawai ki ce min Nurena. Gaskiya ni ba zan iya ba. To saboda me? To ai kai malami na ne. To amma yanzu ai ba a cikin aji muke ba. Eh, duk da haka dai. To dan kika ƙara ce min sa, zan juya in tafi gida. Ina za ka tafi? Gida mana, kamar yadda na gaya miki. To sai ka bar ni kaɗai? Eh, ka bar ni kaɗai. Yana na ta maganar a cikin zuciyarsa. Yana sa ran akwai wani ɓoyayyen saƙo a cikin furucin nan. Ya jima da fahimtar cewar kamar yadda ya matuwa kan san Falmata, ita ma hakan abin yake daga ɓangarenta. Kawai dai sun kasa bayyana wa juna ne. Yau dai zan sanar da ki, ya faɗa a cikin zuciyarsa. Shin idan ta ce ba ta so na, me abin yi kenan? A hanzarce ya yi fatali da wannan tunani da ya fara bujiro masa a cikin zuciyarsa. Wace irin tambaya ce kike son ki min? Irin yadda ake ba da labarin girma da faɗin garin Kano, kuma amma duk ka rasa inda za ka yi aiki sai a nan ƙauyen da ke jihar Jigawa? Menene dalili? Eh, saboda Allah ya yi zama haɗu mana. Da baki ɗayansa suka yi murmushi. Kasancewar asalin garin mahaifin Nure na Jigawa ne, garin Guri, yasa yana kammala karatunsa wani tsohon aminin mahaifinsa da ke zaune a Guri ya samar masa aikin koyarwa. Shi kuma ƙanin mahaifin nasa da shi ya ɗauki nauyin karatunsa ga baki ɗaya, yana can yana ta fafutukar samar masa wani aikin daban. A yadda suka yanke shawara, da zarar ya samar masa da wani aikin, Nuraini zai haƙura da wannan koyarwar da yake na ƙauye. To amma yanzu irin yadda Falmata ta shiga ransa ya sa ya fara tunanin cewa babu wani aiki da ya fi koyarwa a ƙauyen daɗi. Bayan da suka je kusa da kogin ne suka samu waje suka zauna, kafafunsu na taɓa ruwa kaɗan-kaɗan, yammaci ne mai ƙarancin hasken rana sosai. Ya ce, to ni ma zan tambaye ki. To Allah ya sa na sani, menene dalilin da ya sa rana take faɗuwa? To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ji dalilin da ya sa rana take faɗuwa. Kafin wannan lokaci, a madadin wanda ya tace shirin ya sada da ku, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu Nice nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani ga wata ya fi na rijiya.